Ya yi mulkin jihar Sokoto da tare da ansa ƙorafi da shawarori ga abin da zai tausaya ma rayuwar al'umma jihar Sokoto. Ɗaya daga cikin nasarar da Aminu ya sama na haɗ amfani na ganin cewa ya taimaka ma ɗaliban jihar Sokoto ko 'yan jihar Sokoto wajen biya musu sha'anin karatu shine sauraren ƙorafi ga uwayen al'umma, sauraren ƙorafi ga 'yan ƙasa, sauraren ƙorafi ga ita jam'iyyar tashi.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da yau, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Nuhu Abubakar Baraya Dambuwa nake farin cikin kasancewa da ku a shafinmu na yanar gizo Baraya Communication, wanda ke akan YouTube channel da kuma Facebook. Shirin Ina Muka Dosa, wanda ya samu tattaunawa tare da Honorable Atiku Muhammad Yabo, shugaban matasa jam'iyyar PDP na yankin Arewa maso yammacin Najeriya.
Jagorancin da Aminu Waziri Tambuwal ya yi a jihar Sokoto abin yabawa ne, kuma da sadda Allah ya ba mutum shugabanci ga irin jihar Sokoto da take jiha ce wadda ke tasiri ga addini ga kuma tasiri ga dimokuraɗiyya ta Najeriya. Duk wanda ya samu kai ne a cikin jihar nan, to jiha ce inda ilimi ka taho za ka samu wasu hika ilimi, inda jagorancin za ka zo za ka iske akwai basarake sarkin musulmi wanda zan duk ɗan Najeriya inda musulmi na ansa bisa gare shi. To damar da Aminu Waziri Tambuwal ya wanda ita ya yi mulkin jihar Sokoto da tare da ansa ƙorafi da shawarori ga abin da zai tausaya ma rayuwar al'umma jihar Sokoto. Ɗaya daga cikin nasarar da Aminu ya sama na haɗ amfani na ganin cewa ya taimaka ma ɗaliban jihar Sokoto ko 'yan jihar Sokoto wajen biya musu sha'anin karatu shine sauraren ƙorafi ga uwayen al'umma, sauraren ƙorafi ga 'yan ƙasa, sauraren ƙorafi ga ita jam'iyyar tashi. Duk lokacin da kana jagoranci kana dibi abin da baya gare ka da shugaban da son ka taimaka ma ka zama da shugaban da ke ma addu'a da fatan alheri, to ba za ka saba ba, za ka je ra'ayin kanka ba. Shi a bambancin damar da gwamnatin Aminu Waziri Tambuwal ta samu bisa ga wasu gwamnatoci da ake tunani ba za su iya son kai matsayin ba za su iya biya ba, da za su bi shawarar al'umma, da za su san cewa al'umma na Yesu ko al'umma na da haƙƙi a kansu, to duk abin da suke ji za su aje. Ita kamar yadda faɗa ma na gaya ma tun magana ta baya, Honorable Umar Yusuf matashi ne wanda ya samu kai ne cikin lokaci kuma ya samu dama wanda ya zama wani shugaba wanda a jagora ya yi ƙoƙarin jawo su ganin cewa mu matasa ba a barin baya wajen jagoranci. Saboda ko da yaushe lokacin da Aminu Waziri Tambuwal yake gwamna ya yi jawo hankalin al'ummanmu da shugabanninmu cewa su yi ƙoƙari su jawo matasa su koya musu da ake mulki, saboda za a cimma lokacin da shugaba kana kallo ka yi wasting time ɗin ɗan ɗanka ko yaronka ba ka koya mai da ake gudanar da mulki ba, ya zan kana zaune ba ka iya yin wani abu ko kuma baka da rayuwa. So da sanda Allah ya baka dama kai ƙoƙari ka jawo na baya gare ka domin ka aza shi bisa ga hanyoyi da zai bi tsari na ganin cewa ya jagoranci al'umma. Tabbas Right Honorable Aminu Waziri Tambuwal ya yi ƙoƙari in ka auno da irin gudunmawar da tsohon gwamnan jihar Sokoto Attahiru Bafarawa lokacin da yake gawo ya gina su irin su Liyar Gandi, haka shi ma gwamnan Tambuwal yau ya kawo irin su Honorable Bashir Goro da kuma Umar Yusuf Yabo, wanda zan yau ba a yi wata 6 ba duk ba jihar Sokoto duk Najeriya kowa ya san akwai dan Mansa Yabo Shagari wanda ake ce ma dan maji, inda a fagen siyasa ne, domin policies da ƙudurorinsu sun zo campaign promises nasu sun dibe da al'umma da abin da an kai losing ta gehen jagorancin da ake yi can inda aka hito, na ganin cewa al'umma sun samu rola, an taimaka an kama musu, na ganin an sauwaƙa musu harkar jirga-jirga da kuma ganin cewa al'umma sun samu sauƙi.
Ina ganin su ne a ƙudurin da Honorable Umaru Yabo ya shiga majalisa da su, kuma da su ya fara, kuma abin ma yanzu na an ka fara. Abin da a fatan mu dai muna tunanin nan da shekaru, shekara 1 ko shekara 2, to ba wai logamin ne ya ba, ina ganin ƙungiyoyi na duniya da dama sai sun zo jihar Sokoto sun nemi cewa bidin wasu ɗan majalisar Yabo Shagari domin su karrama shi bisa ga kyakkyawan shugabanci da aka ga wanda ya dan cewa ba yana shugabanci ƙarƙashin kai ne ba, yana shugabanci sauraren al'umma da irin buƙatocinsu. Don ko yanzu abin da ya yi ba buƙatar kai ta ba, ya saurara, ya jiya, kuma ya ji abin da al'ummar mutane Yabo Shagari ke da buƙata, kuma da su ne ya fara musu. Muna fatan sauran shugabanni irin ne su yi koyi da shi, ganin cewa al'umma sun samu sauƙi kamar yadda ya zo ya fara samun yin ayyuka masu sauƙa ma al'umma ƙasa ta Yabo Shagari. Su jama'a sun rage sun yi zaɓe, kuma abin da suka yi, duk wanda ya yi ba daidai ba ya sani, kuma dai yana mutum ya nemi hakkinsa. Wanda aka ba nema, wanda ya samu nasara na kotun ɗaukar ƙara, hakkinsa na yan nema, kuma wanda zan kotu ta diba ba wanda ya cilasta ta. Kotu ba a shige mata gaba, kotu ba a juya ta, kotu ita ce a final da abin da ya shahi dokoki ko tsarin abin da aka wannan ƙasa da su. Saboda in su shugabanni 'yan majalisa suke ƙirƙirwa da dokoki, shugabanni ke aiwatarsuwa, kotuna kuma suke a canza tsarin abin da ba daidai ba. So an kawo wancan wanda an sama kujera, an zaɓe shi bisa kujerarsa ba bisa daidai ba, kuma da an ka zo kotu ko taro nan zaɓin da an kai mashi ta tabbatar cewa ga inda zaɓe ya cancanta a ce ya zama, saboda in an bi wannan doka ce. So gaskiya ina yaba ma kotun ɗaukar ƙara kan wannan hukuncin da ta yi na tabbatar da cewa jagorancin da ake wa al'umma mutanen Silame da Binji ya zan cewa suna da sahihin zaɓaɓɓen shugaba wanda ya cika sharuɗa dokokin da ƙasa ta ce ya jagoranci al'umma. So kotun ɗaukar ƙara mun yaba mata akan wannan tsari ga ganin cewa ta zaƙulo kuma ta tabbatar da ta yi adalci, ganin cewa mai kujera wanda aka karɓe ma kujera ta mayar da mai kujera a bisa. Wata jam'iyyar PDP tana alfahari da wannan damar da kotu ta yi. Aminu Waziri Tambuwal shiga ta sanata, na gaya ma da cewa mutum da ya yi chief whip, deputy chief whip, ya yi minority leader, sannan ya zo ya yi speaker na majalisar tarayyar Najeriya, ya dawo ya yi gwamnan jihar Sokoto shekara 8, ya yi shugaban dandalin gwamnonin jam'iyyar PDP na Najeriya, ya yi shugaban dandalin gwamnoni na ƙasa, har ya dawo al'ummarsa suka nemi ya tsaya takara, ya zo ya takara, aka bashi, aka tabbatar da cewa ya samu nasara, wanda hukumar zaɓe ta kasa ayyana shi a matsayin wanda ya ci zaɓe ga wannan lokacin, ta ce sai an ji ayin conclusive. Al'ummar yankin kudancin Sokoto suka kuma tsayawa, suka kuma jiha masa ƙuri'a, suka tabbatar cewa ya zamo a matsayin sanatan da ke wakiltar su. So tabbas a zaɓen da al'ummarsa suka yi masa ya nuna cewa shi mutum ne wanda ke da shawar ya saurari ƙorafe-ƙorafen al'ummar yankinsa, shi yasa ya samu damar zaƙulo wasu shugabanni na al'umma da a yankinsa domin ya ba su matsaya, suna sauraro mai, suna ba shi bayanin yanayin da al'ummar su ke ciki. Ba abin ƙaramin yabawa ne ba, domin ina kira ga sauran 'yan majalisu da sanatocin da a gare mu na yankunan gadamu da su yi koyi da abin da Sanata Aminu Waziri Tambuwal ya yi na ganin cewa al'ummarsu ba a wurin su baya ba wajen wakilcin da yake. Abin da muke, saƙon da muke fata ga shugabannin da aka naɗa, da cewa na farko su tsoraci Allah, na biyu su dibi al'ummar da aka ɗauko su daga ciki, ba sun ba an yi su ba sun yi kowa ba. Shi shugabanci Allah ke ba da jagoranci a kansa. Duk sanda aka zaɓo ka an azama wani gibi na shugabanci, to.
Muna musu fata kuma muna ba su shawara da cewa su yi ƙoƙari idan shugaban da muka zaɓa ya samu nakasu da jagorancin da ke yi, to su makarbayan da ya zaƙulo suna ɗaya daga cikin wanda suka kamai wannan matsala. In ya samu nasara, so suna ɗaya daga cikin wanda suka yi kowa samun nasara ga al'ummar da suka hito daga ciki. Muna yi musu fata da cewa su yi aiki da experience da a gare su, su yi aiki da yanayin da suke cikin al'umma, su yi aiki wajen hituwa da ƙorafi-ƙorafi da al'ummar yankinmu suke damuwa don ganin sun gabatar suwa ga Sanata Aminu Waziri Tambuwal, domin ya gaba wanda yake gabatar suwa ga majalisar ƙasa ya gabatar suwa, wanda kuma yake zuwa ya nemo don ganin yankinmu ya samu ci gaba ya yi shi. A fatan da muke musu, muna musu fatan a samun nasara ga jagorancin suka sama, kuma muna fatan samun nasara ganin sun taho da wasu lamura da za su kawo sauyi ga rayuwar yankinmu na Sokoto ta Kudu insha Allah. Ina ƙara jawo hankalin shugabanni da suka samu kansu a madafun iko na cewa su ji tsoron Allah. Da biyu, su san cewa akwai hakki na Ubangiji, akwai hakki na al'umma, ko da mutum ba siyasa ko da shi ba, na cewa a yi ƙoƙari kamar yadda muka basuwa cewa jihohinmu na arewa muna fuskantar matsalolin tattalin arziki da harkar tsaro. To ya kamata shugabanninmu da ke da dama bisa ga iko ga harkar tsaro, ina ba su shawara da cewa su aji aƙida ta siyasa, su ga cewa sun jawo duk wanda adda haƙƙi ga yankunansu domin ya ba da gudunmawa wajen ganin cewa an yi ƙoƙari na ganin cewa an samu nasara. Samun harkar tsaro ba jam'iyya guda ɗaya ne ba ko jam'iyya biyu. In an samu tsaro, kowace jam'iyya hake kana cikin natsuwa. In babu tsaro, ba ta jam'iyya. Saboda haka wajen aiwatar da gwamnati ya kamata shugabannin da adda iko ya kamata su aje harkar tsaro, su aje siyasa gare shi, su sawo al'umma kowane ɓangaren siyasa suke, don ganin cewa kowa ya ba da gudunmawa ta na ganin cewa ƙasarmu ta samu zaman lahiya. Muna fuskantar matsalolin tattalin arziki da harkar a noma da economy. Shi ma ina jawo shugaban da Allah ya ba iko kada su tsabbace mutane cewa sai ɗan jam'iyyata zan iya taimaka ko zan ba shawara ga abin da ya shahi a harkar noma ko kiwo. Domin mi ɗan jam'iyya kaɗai ba zai iya ciyar da al'umma ƙasa wajen ciwon abinci ba. Dole ne harkar ciyar da abinci sai an aji siyasa a ciki, harkar kiwo sai an aji siyasa a ciki, harka ce wadda ta shahi harkar economy ɗinmu da cigaban ƙasarmu da al'ummarmu. So ina kiran shugabanninmu da Allah ya ba dama, su ma ya kamata su yi nazari, su ajiye wannan ɓangarori na siyasa, ganin cewa harkar economy ɗinmu da muke fuskanta a nan arewa maso yamma da kuma jihar mu, na ganin cewa an shigo duk da 'yan adawa da ba jam'iyya da ba an dama da su ga harkokin harkar noma don bunƙasa ƙasarmu da al'ummarmu. Sadda aka baro muka rasa abinci, al'ummarmu, economy ɗinmu ya kai ƙasa. In economy ɗinmu ya kai ƙasa, ba ɗan jam'iyyar da ba mulki shi ɗaya dama ba, ya shahe kowa. In babu tsaro, ba ɗan jam'iyyar da ba ke jagoranci ga jihar nan ko yankin nan ba shi ɗaya sha ba, ya shahe wanda ma ke da mulki ɗin. Saboda haka waɗanga abubuwan biyu da na faɗa daidai na shugabanninmu, malamanmu, wanda a jagororinmu na arewa su mai da hankali, su jawo kansu, su yi karatun ta natsu. Wallahi arewa muna fuskantar matsaloli, wallahi arewa muna da ban tausayi, wallahi arewa ba mu san inda mun ga, domin me an assasa ƙiyayya tsakaninmu da malamanmu, an assasa ƙiyayya tsakaninmu da shugabanninmu, an assasa ƙiyayya tsakanin 'yan siyasa mu wanda suke da bambancin ra'ayi ga siyasu. Saboda haka duk sadda mun ce za mu gina yankinmu, za mu gina harkar tsaro, za mu gina harkar tattalin arziki, wallahi sai mun aji siyasa. Idan mun aji siyasa ga waɗannan abu biyu, to za mu samu natsuwa. Ko baka da komai kana samun natsuwa, domin mi harkar tsaro ba ta harkar gwamnati ce ba, harka ce wata shayi al'umma. Kowa ina fatan Ubangiji Allah subhanahu wataala ya ba shi guban mu iko wajen yin tunani ga abin da daidai ga harkar tattalin arzikinmu da kuma harkar tsaronmu.
Shirin Ina Muka Dosa kenan da yakan zo muku a shafinmu na yanar gizo Baraya Communication, YouTube channel da kuma Facebook. Atiku Muhammad Yabo, shugaban matasa na jam'iyyar PDP na yankin Arewa maso yammacin Najeriya da muka kasance da shi. Nuhu Abubakar Damboa nake muku fatan alkhairi.